Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To dama dai muna nan a jihar Nasarawan, kuma muna nan a garin Odagin Banki da ke cikin wato garin Nasarawan Toto, inda a yanzu za mu sake komawa fada mu kasance tare da shi wasu ajari, wato Alhaji Bala Usman, inda a wannan karan na san mai tala AM Loko ya tambayi tarihin sarki da wasu abubuwa. Ba zan cika ku da surutu ba, bari haɗa ku da wakilin namu, wato shi mai tala AM Loko, mu ji abin da zai ci gaba da wakana a wannan fada. Mai tala, gare ka.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake sada da ku a cikin shirin namu na Bakan Gizo a wannan kafa na watsa labarai namu na My TV Hausa. A yau shirin namu ya tattaki ne tun daga garin Kaduna har zuwa jihar Nasarawa, kuma a karamar hukumar Nasarawa a garin Udege, inda muka zo muka samu a fadan mai martaba Sarkin Udege, wanda ake kiran shi Osa Ajiri Alhaji Halilu Bala Usman, wanda idan kuka biyo mu a hankali za ku ji takaitaccen tarihin shi wannan bawan Allah, yadda aka haife shi har ya kai ga wannan, kuma za ku ji tarihin wannan shi fada, wato fada mai adalci. Kuma muka zo muka samu shi wannan sarki mai adalci, da kuma da farko kuka ga irin adalcin da ya yi da ya zauna a cikin talakawansa da kuma rawunansa, da mu ma kanmu bai bar mu a baya ba, kuma bai ware mu ba saboda tsananin adalcin shi. Kuma muna fatan wani ko kuma wasu sarakai suka gani su yi koyi da irin adalcin da shi wannan sarki yake da shi. Assalamu alaikum, ranka daɗe, kana tare da gidan TV na My TV Hausa. To masu kallo da sauraro su ji ɗan takaitaccen tarihin mai martaba.
Muna godiya ga Sarki Allah ya haɗa mu da ku a yau a nan Laraba 20 ga watan 7, 2016. Na muku barka da zuwa, kuma wannan shine na farko da muka samu irin wannan ziyara, da haka muna muku barka da zuwa. Sunana Halilu Bala Usman. An haife ni a 1945 a cikin garin Nasarawa, a wannan jiha na a ƙaramar hukuma na Nasarawa, mai jihar Nasarawa State. Amma ainihin mahaifina daga Akum ya fito ya zo, wadda ke an haife ni a Nasarawa, kuma na shiga ƙaramar firamare ta Nasarawa, wanda da ana kira elementary school. Bayan na shekara 4, a zamaninmu akan ɗauki jarabawa ne zuwa a senior primary school. A lokacin nan tsakanin Nasarawa da Keffi senior primary school guda ɗaya ne. So na ɗauki jarabawa tare da sauran ɗalibai, mun tafi Laminga Senior Primary School a 1956 zuwa 1958. Ya kamata a ƙarshen 1958 ya kamata Sake ɗaukan jarabawa na zuwa secondary school, teachers college da sauran makarantu na sana'a. To Allah bai nufe ni da samun ɗaukan wannan jarabawa ba a ƙarshen makaranta na na aji bakwai. Dalili kuwa, mahaifina yana nan mazaunan masarautar nan, yana hakimi a wannan yankin masarauta. Na ziyarce shi, sai na samu akwai wani ciwo da ya billo a lokacin, ana kiran shi yana kamar ana rawan jira. A wannan masarautar, a wannan gidan, na kwana uku, na huɗu Allah ya kawo sauƙi. Ban koma makaranta ba har hutu ya cika. Da na koma sai na taras 'yan uwa sun ɗauki jarabawa. Da suka ɗauki jarabawa na zuwa wurare daban-daban kamar yadda na faɗa, ban samu ɗaukawa ba. Na yi baƙin ciki ƙwarai. Na taka a ƙafa daga Laminga, mil 13 ne, zuwa Nasarawa don na yi ƙara wurin sarki na lokacin, Alhaji Umaru Maje Haji, cewa an hana ni ɗaukan jarabawa. To da haka ban samu ɗaukan jarabawan ba. Bayan shekara ɗaya sai Sarki Umaru ya sa aka ɗauke ni akawu na a ofishin LA. An ɗauke ni bayan shekara na biyu, sai aka tura ni makarantar koyar da akawuna a Oturkpo a 1962 kenan. Na tafi Oturkpo. A lokacin mu biyu aka tura mu, akwai wanda da yake Allah ya ɗauki ransa, Malam Abdullahi Ogalabe, mutumin Usha a wannan masarautar. A nan muka tafi makarantar akawuna. Ya kamata za mu shekara 2. Allah da ikonsa sai Premier Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, shi ma Allah ji kansa, ya ziyarce mu. Da ya ziyarce mu, ya zaga ya ga abubuwa da muke yi. Daga ƙarshen ziyaransa sai ya ce ya kamata akawunan nan maza-maza su gama karatun nan cikin shekara ɗaya.